الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 20 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin gaba ne da mala yake mana bayani akan tantance bayanai akan waɗannan sunaye da ake kiran ahalus sunna wal jama'a da su, kuma sunayen da suka keɓanci ahalus sunna, sannan kuma sunaye ne waɗanda suke da karɓuwa hatta a duniyar shari'ar musulunci. To malai mana bayani dangane da ma'anan ahalus sunna, amma yanzu ya ɗauko yana bayani dangane da ahalul hadis. Haka ne ko? Malai ce falmuradu bi ahalul hadisi fi kutubul aqaid salaf. Abin da ake nufi da ahalul hadis a cikin littattafan da ke bayani dangane da aƙidun magabata, hum ahalus sunna. Malai ce su ne dai ahalus sunna, ba wani suna ba ne na daban. Kun gano wannan da kyau ko? Su wane ne ahalul hadisi a cikin littattafan aƙidun magabata? Malai ce su ne dai ahalus sunna. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ya ƙolu Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya yana cewa wa nahanu la na'ani bi ahlil hadis. Mu duk sanda muka ce ahlul hadis, ba wani abu muke nufi ba, al-muqtasirina ala sama'ihi, ba wa muna nufin waɗanda suka taƙaitu wajen koyan hadisi, shine sama, au kitabatihi, ko rubuta hadisi ba, wa riwayatihi, ko ruwaito hadisi da karantar da shi ba. Idan aka ce ahlul hadis, ba wannan ake nufi ba. Bal na'ani bihim, sai dai muna nufi in muka ce ahlul hadis, kullaman kana a haƙƙa bi hifzihi wa ma'arifatihi wa fahamihi zahiran wa batinan wa ittiba'ihi batinan wa zahiran, kadhalika ahlul qur'an. Idan muka ce ahlul hadis, su ne waɗanda suka cancanta wajen sun kiyaye hadisin, sun haddace shi, sun san hadisin, sun fahimce shi a fai da ɓoye, zahiri da baɗini, sun san shi tsab, sannan suna bin abin da hadisin yake karantarwa zahiran wa batinan, fai da ɓoye. Haka idan aka ce ahalul qur'an, ana nufin wa? Ahalul hadis duk suna ciki. An gane? Amma a yau in ka ce ahalul qur'an, wani ɗan bid'an ma sai ya tsalle, sai ya zo ce ni ma ahalul qur'ani ne. An gane wannan da kyau ko? To amma sai a ce ana nufin fa wanda sun san qur'anin, sun fahimci alqur'anin, suna aiki da alqur'anin fai da ɓoye, amma kai baka yi imani da qur'anin ba, saboda kana da abin da ya fi shi, ba da kai ake yi ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Za mu tattauna wannan a gaba da izinin Allah. Mala yake cewa karanta Majmu'ul Fatawa a juz'i na 4, shafi na 95, wannan bayani yana can. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Yanzu mun fahimci suwaye ahlus sunna ko? Mun fahimci suwaye ahlul hadisi ko? Salisan, na uku ya ce al'asariya. Akwai waɗanda ake ce masu Athariya aw ahlul athar. Wannan duk sunan Ahlus sunna ne. Ko a ce wani al'athari, ko a ce al'asariya, ko a ce ahlul athar. Duk in ka ji wannan, to laƙabi ne daga cikin laƙabban Ahlus sunna wal jama'a. Jama'a, muna fahimtar wannan? Mala ya ce wa hadha lisim yutliquhu kathirun min ahlil ilmi. Wannan laƙabi na ahlul athar an samu da yawa daga cikin malamai sukan furta shi. Wa yuriduna bihi Ahlus sunnati wal hadis, suna nufin Ahlus sunna wal hadis su ne da wannan sunan. Kaga kuma wani Ahlus sunna wal hadis su ne kuma ahlul athar, ko ka ce ahlul hadis ko ahlul asar ko Ahlus sunna, duk dai ana nufin Ahlus sunna wal jama'a. Qala Ibn Hatim ar-Razi, babban malami Ibn Hatim ar-Razi ya ce mazhabuna wa ikhtiyaruna, mazhabin da muke tafi a kanta kuma mazhabin da muka zaɓa a matsayin shine addinin da za mu bauta ma Allah da shi, ittiba'u rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine bin annabi, wa ashabuhu, da bin sahaban annabi, wattabi'ina, da bin waɗanda suka biyo bayan sahabai da kyautatawa, wattamassuku bin mazhabi ahlil asar, da kuma ruko da mazhabin ahlul asar, mithl Abi Abdullah Ahmadu bin Hanbal, misalin baban Abdullahi Ahmadu dan Hambali. Wannan bayani karanta cikin Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna, juz'in farko, shafi na 179. Kadai a nan abin da muke so mu ɗauka shine ashe ana kiran Ahlus sunna da ahlul athar. Haka Allah ya sa mu dace. Kenan da tafiya zai kama ka ko karatu zai kama ka karanta wani littafi, sai ka ji an ce al'asariya sun ce su ne Ahlus sunna, ko ahlul asar, ko ashabul hadis, ko ahlul hadis. Haka su ne da yawa Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sa mu dace. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani waje dai a cikin wannan littafi malam ya ce wa alamatu ahlul bid'a, alaman da ake gane 'yan bid'a kai tsaye, alwaqi'a fi ahlul athar, shine cin mutunci da za ga ɗan bid'a yana ma wanda yake Ahlus sunna ne. Yanzu an ce ahlul asar, kaga ce malaman hadisi. Kenan aka ce ahlul asar ko ahlul hadis, ka ce malaman hadisi, yanzu wanda ya san kun salafiya alal jadda zai maka me? Baka san abin da yake yi ba. Sai ka ce afkawa ahlul athar su ne wa malaman Ahlus sunna. Duk mutumin da ka ga zai shafa ma idin shi toka ya ci mutuncin malamin sunna ko dan bid'a ne. Ko da ko ya sa baji shi ma Ahlus sunna ne, ƙarya yake. Ahlus sunna bai cin mutuncin Ahlus sunna sam. Mala ya ce wa alamatu zanadika, alaman da za a gane su wani zindiƙai ne, tasmiyatuhum Ahlus sunna hashawiyya, ce ma Ahlus sunna virus shine hashawiyya, yan tarkaci a tarkato a tarkato su kawo fitina, ba su ne virus ba. Kaji malami yana cewa malamin Ahlus sunna virus, zindiki ne. An gane wannan da kyau ko? Ba san me suke yi ba ne jahilan da ya tasa. Ɗazu nake sauraron tafsirin Malam Jafar a cikin Alheri Rediyo, ya ce kar ka zo wa mutane da wani abu wanda ba addini ba ko wanda kai ka fahimta, domin a cikin jama'a akwai 'yan yayi. Kun gano wannan? Duk wanda ya zo da wani sabon abu za su yi me? Za su bi shi kawai, 'yan yayi. Yau da wani sabo zai ma bayyana, za su yi me? In dujal ya zo za su yi me? Ina fatan kun gano wannan da kyau. Kakka zo da wani abin da zai haifar mutane da fitina. An gane? Kamar misali a Najeriya ne, mu ji mutum yana zagin Abubakar Gumi. Wannan ko ba a gaya mana ba, shi wannan mutumin menene? Dan bid'a ne. Ko mu je yana zagin Dan Fodiyo, dan bid'a ne. Ko mu je yana zagin Abdullahi Gwandu, dan bid'a ne. Ko mu je yana zagin Malam Jafar, dan menene?
Wanda yake zagin Albani fa, wanda yake zagin sauran malaman suna ɗan khalas. An gano wannan da kyau ko? Ana kyar in ka ji mutum a cikin littafin shi yana cewa hashawiyya, yana danganta wannan ga Ahlus sunna, to zindiki ne. Wa alamatul qadariyya, su kuma alaman qadariyya, tasmiyatuhum ahlal asari me mujabbira, suna kiran ahlul asar. Suwaye ahlul asar? Ahlus sunna, da cewa mujabbira. Wa alamatul murji'a, su kuma alaman da za a gane murji'a, tasmiyatuhum Ahlus sunna mukhalifa wa naqaswa naqasaniya, suna kiran Ahlus sunna da me? Mukhalafa, waɗanda wai sun saba ma abin da su suka fahimta, ko an nuqsaniya. Ku gano wannan da kyau ko? Din kana karanta littafin waɗannan batattun, don nan sunayen ma'arufin ladaihim. Wa alamatun rafida, alaman da za a gane ɗan shi'a kuwa, tasmiyatuhum Ahlus sunna nasiba, kiran Ahlus sunna da me? Nasiba. Suna ce Ahlus sunna nasibiyya. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To waɗannan sunayen ka ƙoƙari ka haddace su. Babu mutumin da zai zauna yana ɗauko abu yana danganta Ahlus sunna da shi na ɓanna sewa sai ɗan bida'a. Ba a taɓa jin Ahlus sunna yana zagi malamin sunna ba, baka taɓa ji ba. An gano wannan da kyau ko? Amma yanzu sai ga wanda suke cewa su 'yan salafiya ne, wai sun zauna suna ƙoƙarin cin mutuncin malamin sunna, kuma sun san fa sunna yake a kan shi. Wai ƙila fatawansu ya sha bamban da juna, ko a wani waje ra'ayinsu ya sha bamban da juna, sai su mai da ƙiyayyen wannan addini. In ma baka ƙi shi ba, to baka daga cikin wa 'yan salafiya irin nasu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan bayani ma ce ka duba almasdar sabiq as-safhatu nafsaha. Almasdar sabiq shine me? Sharhu usul itikadi Ahlus sunna, a wannan juz'in farko shafi na 179, a nan ne mala ya kawo wannan. Allah shi taimake mu. Mala ya ce wa warada zalika fi kalami kasirin min al'imma mislu Abi Nasar al-Sijzi. Akwai babban malami Abun Nasar Sajiziyu. Wannan malami akwai maganan da ya kawo daga da yawa daga cikin malaman ahalus sunna. Mun gane wannan da kyau ko? Kamar Abi Nasar as-Sajzi wa Ibn Taymiyya wa Safarini wa ghairuhum min ahlil ilmi, da wasansu daga cikin manya-manyan malamai masana. Wa summu bi zalika nisbatan ila al-athar. Yace ana kiran su ahlul hadis ko ahlus sunna da ahlul athar saboda su sun rungumi asar. Ma ma'anar asar? Shine hadisan manzon Allah. Wa fi istila, a cikin istilahi mala ya ce al-athar maradifun lil hadis. Idan aka ce al'athar, abu ɗaya ne da me? Da hadisi. Ko da ce ahalul hadis ko a ce ahalul athar. Shi sa lokaci zaka ji an ce ahalul hadis wal asar, ahalul hadis wal asar. Allah ya sa mu dace. Shi yasa a wasu ƙasashe na Larabawa sai ka ji suna kiran ƙungiyar ahalus sunna da jam'iyyatu ahalul asar ko jam'iyyatu ahalul hadis ko jam'iyyatu ahlul hadisi wal asar, kamar yadda ake da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. In gaje kamar ƙasashen Sudan sai su ce Jama'atu Ahlul Hadis, Jama'atu Ahlul Asar. Kun gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya samu dace. Malaci ka duba littafin Ar-Raddu ala man ankara al-harfi was saut. Ka duba littafin da ke bayani akan inkari ga mutumin da ko raddi game da mutumin da yake inkari akan harafi da sauti. Me ake nufi da wannan? Akwai mutanen da suke cewa Allah baya magana da harafi, Allah baya magana da sauti. Za mu zo ku ji a cikin littafin da za mu sa bayan wannan, raddi ne kaca-kaca ga irin waɗannan mutane Su ne masu Musa cewa Alkur'ani ba maganan Allah ba ne. An gane? Saboda Alkur'ani ana magana a cikin shi da me? Harafi. Ana magana da me? Sauti. Sai suka ce ba maganan Allah ba ne. To sai aka rubuta littafi musamman akan masu martani da raddi. Kuma waɗannan ɓatattun jama'a ba fa Kiristoci ba ne, ba fa Yahudawa ba ne, menene? Ko ba musulmi ne fa. Ya kamata ku san wannan. Allah shi kiyaye. Ka duba littafin a shafi na 175 da shafi na 177 da shafi na 179. Malin ya ce wa dar'u ta'arudul aqal me wan naqal na Ibn Taymiyya a juz'i na 6 shafi na 266, da Lawami'ul Anwar juz'in farko shafi na 64. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Duk ana malin yi wannan bayanin. Wa ma'ana ahlul asar, abin da ake nufi da ahlul asar, kama ya ƙula Safarini, kama yadda babban malami as-Safarini ya ce, ai alladhina inna ma ya'khuduna aqidatahum min al-ma'thuri an Allah jalla sha'anuhu, su ne waɗanda suke ɗauko aƙidansu daga wa? Daga Allah Maɗaukakin sarki, aw fi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko suke ɗauko aƙidansu daga sunnan annabi, aw ma sabata wa sahha an salaf salih, ko kuma abin da ya tabbata kuma ya inganta daga magabata na ƙwarai, min sahabatul kiram, daga sahabbai abeban girmamawa, wa tabi'ina lahum alfiham. Sahabbai ana ce musu as-sahabatul kiram, tabi'ai kuma sai a ce musu me? Alfiham. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan bayani ma ce ka karanta littafin Lawami'ul Anwar, juz'in farko, shafi na 64. Wa haza bi ma'ana ahlus sunna. To wannan ahlul asar din ma'anan shi shine ahlus sunna fi itlaqi salaf, amma in salaf ne suka faɗa. Amma a yau kaga ce ahlul asar, kawai abin da malaman zamani wasu suke nufi shine kawai malaman hadisi, ko da ahlus sunna ne malaman hadisin, ko da ko ba ahlus sunna ba ne. Amma mu yanzu muna jin an ce ahlul asar ko ahlul hadisi, ana nufin suwa? Ahlus sunna. Allah shi taimake mu. Shi yasa cikin tafiyan ahlus sunna, jama'a, ahlus sunna bai cin mutuncin malamin sunna. Yanzu abin mamaki, wai a kujerar Abubakar Gumi ne wake cin mutuncin Muhammad Nasir Dinar Albani. A kujerar Abubakar Gumi ne ake cin mutuncin Bin Baz da su Usaimin. Kuma wai ahalus sunna a Kaduna wai ake gaya masa wannan cin mutuncin, wai suke kabbara. An gano wannan? Saboda ba san daraja da martaban ilimi ba. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Kuma shi wannan mutum da ke wannan ko a kusa ko a nesa, kowa ya san ba malami ba ne. Kai in ka taɓa jin malami ka ji shi, za ka san ba malami ba ne. An fahimci wannan da kyau ko? Kawai ɗan hayaniya ne, ɗan hatsaniya ne, ɗan harguwa ne kawai. Kuma da abin da yake faɗi don shi kaɗai ne a wajen. An gane wannan da kyau ko? Waya ce mutumin nan yana magana ce wai Baban Tine mai raddi. Baban Tini. Mun gane wannan da kyau ko? Ka san ko lalacewa mutumin nan ya kai. An gane wannan da kyau ko? Allah da ya kiyaye. Baban Tine mai raddi. Shi kanshi Baban Tine ya gano ba kan daidai yake ba. Ina fatan an fahimta. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. A zamanin da ake cin kasuwan annabtan ƙarya ne, kun gane, sai aka samu wasu jama'a, sai annabiyansu 'yan ƙabilansu na abin ya koma ƙabila ƙabila ne. Wannan ƙabilan su ma su samu wani ɗan zaƙaƙuri a cikinsu a cikin Allah kama ka fito ka ce ma annabi ne, sai fito ce ni ma annabi ne. Shi kenan sai 'yan ƙabilan su bi shin da addini yanzu ya zama ƙabilanci. An gane wannan? Sai wannan su ma ce kai ma namu ta. To su wasu ƙabilan sai ya zama wanda tafi kowa kazallaha wata zabiya ce sunanta Saja, sai ta zama ita ce annabiyansu. Shine wani ɗan ƙabilan zai mata zambo, sai ke cewa rabonmu ya fi na kowa taɓewa.
Kowace kabila sun tsaye da namiji, mu kuma sai muka tsaye da wa? Ya ce Allah wadaran mu kuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Kai ko wannan Allah wadaranka, baban tuna ne zai maka raddi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. A ce shugaban majalisar malamai da limamai na Juma'a na jihar Kaduna shi zai maka raddi, mataimakin shugaban fatawa na ƙasa, ai ka gama lalacewa. Mun gano wannan da kyau ko? Ka gama lalacewa. Allah shi kiyaye. Amma jama'a wai sai su ce wai a ware lokaci a mai raddi. Ai a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Kai ma wannan raddi? To ka ce me? Inda karantar da mutane addini yake yi, ina gaya muku da duk mutanen Kaduna sun taru a wajen shi. Me yasa ba su taru ba? Ka je majalisin tafsirin Kabiru Gombe ka gani. Ka je majalisin tafsirin Garƙauye ka gani. An gane? Daidai ke da nashi. In rantsuwa kai ba za a samu kamar mutanen da ke cikin na gaban shi ba, za ka yi kafara ba. Duk wani wanda yake da ruhin sunna da addini ya bar shi. An gane wannan? Kuma ba sunna yake karantarwa ba, mu'tazili ne jald. Mutumin da ke musun dawa Annabi Isa, yake musun dujal, yake musun ya ajuju, yake musun ceto, duk waɗannan abubuwa yake musun su, ba mu'tazili ne jald. Ba wai ba mu'tazili ne wai kuskure ba, tsantsan ba mu'tazili ne. To yana zaɓo malaman da suka kayar da aƙidan mu'tazila ne ya ci mutuncinsu da sunan malikiya. Yanzu aƙidan Imam Malik Annabi Isa zai dawo, me yasa ka aje aƙidan Imam Malik ka ɗauko fiƙihun Maluku in kai ba zindiki ba ne? Kuma a nan gashi mun karanta ba mai zagin malamin Ahlus Sunna sai wa? Duk duniya ba malamin da ya taɓa sukan Muhammad Nasir Din Albani sai in bida'a. Sai in bida'a. Na rantse da Allah, littafi ɗaya na Muhammad Nasir Din Albani ka ba shi ka ce karantar ba zai iya ba. Ba ma wafa ya rubuta ba, ya karantar ma ba zai iya ba. Saboda ko nahawun da ke cikin Nahawul Wadi bai iya, karatun da ake sarrafa shi da Nahawul Wadi bai iya sa mai wasali daidai. Ba ku ji ne? Kawai dan dai namu ne muke rufawa. Shi sa wancan tsohon yake cewa idan ƙuda ya sauka akan harafin in ba a kaɗe ba to sai da a tsallake don ba zai karanta ba. An fahimci wannan da kyau? Na tsaya ne zan muku magana ba don koyin ba sai don text text da waya da rubutun takarda yayi yawa akan cewa ya kamata a ce wani abu. Ba wani abin da za mu ce mashi. Ba wani abin da za mu ce mashi. Kuma abin da ke damun shi ko yaro ne mai kabilanci. Na ce mai yaro ne saboda Albani ya ce mai yaro ne, na aro bakin ne. Gane? Bai da wayewa a rayuwa, bai da wayewa a addini. Wai duk wani wanda suka dan samu rashin jituwa da Malam Abubakar Gumi, wai shi yana gaba da shi. Wannan shine dalilin da yasa yake gaba da General Buhari. Shine kadai. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa yake kin Buhari. Babu dalilin kin General Buhari. Matsala ne suka samu da can, amma da matsalan ta wuce. Amma shi bai san wannan ba, yana nan ya riƙe wannan gaban. Kuma Gumi ne ya sa shi? Gumi bai hana faɗa a madadin shi ba? Me yasa yake yi? Kun ji ɗaya. Na biyu, lokacin da Sunusi Gumbi ya rubuta littafin shi kan Annabi Isa ba zai dawo ba, Abubakar Gumi ya sa hannu a littafin. Ganin littafin da Muhammad Nasir Din Albani ya yi, abin ya ba shi mamaki. Gumin da ya sani ne wanda suke Rabitatul Alamil Islami tare, sai rubuta risala yana ma waɗannan maganganun da Gumi ya faɗi raddi. Kun gane? Ya naƙa da maganganun duka, sai ya ɗauki littafin a matsayin wasiƙa, sai ya koma Abubakar Gumi. Abin da yake tsammanin Abubakar Gumi zai rubuta littafi ya soke wancan littafin da Sunusi Gumbi ya rubuta, sai bai yi ba. An gane? Sai Muhammad Nasir Din Albani sai sa aka yada littafin. Wannan gaban ne ya sa ta arin shi. A cikin littafin Fatwa na Bin Baz, na taɓa zuwa na karanta muku a nan, Bin Baz ma ya yi ma wannan ra'ayin na Abubakar Gumi raddi a cikin littafin fatawan. Ta ina ganin a cikin mujalladi na 7 ko mujalladi na 5. Ya raddin wannan aƙidan da ke magana akan Annabi Isa ba zai dawo ba. Kuma Abubakar Gumi kafin ya mutu ya dawo daga wannan aƙidan ya batta. To wai wannan raddin da suka yi ne shine shi kuma wannan shashashen ya ɗauka a ran shi yana gaba da su. Wutsiyar raƙumi nesa da ƙasa. Wallahi mala. Kamar yanzu a Najeriya ne ka ce za ka zagi Abubakar Gumi, ka ɓata ma kanka lokaci, ka daɓa a ƙar. Alatuna Muhammad Nasir Dinar Albani wanda duk duniya sun yi saranda duka, in dai hadisi ne magana ya ƙare, har yau ba ƙara samun wanda ka ji an ce mashi muhaddisul asar ba. Yau shekaran Albani nawa kwanci a ƙasa, amma har yau cewa ke muhaddisul asar. Wallahi malam, idan aka rubuta littafi sai dai a ɗauko littattafan Albani a ga sahahawa da za'afawa da yi, tasihat ta da ifa ɗin da ya yi, su za a ɗibo a zuba a wajen. Wannan dole ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Shi yasa ina kira ga ɗaliban ilimi da waɗanda suke karantarwa a majalis na ilimi daga cikinku, kar wanda ya ɓata ma kanshi lokaci wajen raddi game da wannan. Ya ci kasuwan zuwa ƙarshen Ramadan, ba sai baɗi ba? Ku bar shi da su Asadus Sunnah a Kaduna, ku bar su da su Almisiri, ga su Malam Nura Almujahid nan, duk za su yi ragar, sun fi 300 a cikin Kaduna, sun ishe shi kaɗai. Kuma da abin da ke damun shi shine waɗannan matasan mata da matasa da dattawa sun raja a gare su. Shi yasa kullum matsalar shi salafiya, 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 salafiya. Shi ya zo Najeriya ne a tunanin shi ba malami kwata-kwata sai shi. Wannan mentalitin shi ya zo da ita. Yana zuwa sai ya tadda gaba ɗaya an karantar da komi, an wuce wannan wajen. An gano wannan da kyau, an wuce wannan wajen. Kamar misali mutum ne ya zo yanzu zai ci kasuwanku a nan garin Zaria, to me zai gaya muku wanda Albani bai taɓa faɗi ba? In akwai abin da zai faɗi, faɗe shi in ji. Don su abin da suka ɗauka in suka zo Najeriya, to 'yan Najeriya bai wuce a karantar da su usulun talata ba. A riƙa ce maka man rabbuka, wane ne Ubangiji na? Rabbiyallahu. Ya ce ta ai wannan shekara 25 da suka wuce bayan na kantar da ɗalibai na Islamiyya. A ce ka kantar da su a Islamiyya? Eh. To je ka ɗauko Umdatul Ahkam ka ce ai kai mata ma sharhi. To je ka ɗauko Arba'unan Nawawi ka ce ɗalibai na suke karantarwa a makarantun Islamiyya, suna karantar da Bulugul Maram da Riyadus Salihin da Muwaɗɗa Malik. Ce to wani littafi ne za a karantar da kai? To bari a sa maka Sahih Bukhari, sai ka ce ai Albani ya koya mana. To kai yanzu dai kana son ka nuna mana kai ba za ka yi ɗalabta a gabanmu ba, sai a ce ƙwarai da gaskiya kai abokinmu ne. Kun gane? To laifin da aka yi masu kenan, ba laifin da aka yi masu sai wannan. Kuma dan Allah jama'a, wannan laifi ne? Laifi ne? Shine kawai ya fake yake cin mutuncin waɗannan malaman, ba wani dalili sai wannan. Albani ya yi ma Abubakar Gumi raddi, Bin Baz ya yi ma Abubakar Gumi raddi, shi kenan. Kuma yanzu inda misali shi ba shashasha ba ne, Albani da Bin Baz ba abokan Gumi ba ne? Abokan shi ne, kwamitinsa ɗaya a Rabitatul Alamil Islami. Kuma Albani ya mai raddi ko Bin Baz ya mai raddi, wannan ba daraja Abubakar Gumi ba ne? Daraja ce, manƙaba ce, kima ne. Ka taɓa jin Ɗahir Bauchi ya ma Abubakar Gumi gorin wannan raddin? Ka taɓa ji? Na rantse muku da Allah, da a ce zubaiwan daraja da mutunci ne na Abubakar Gumi, sai ka ji ya ɗauko yana raddi, sai ka ji ya yi. Amma me yasa bai yi ba? Saboda in yi sai ya ce a Abubakar Gumi har ya kai kwamitin su ɗaya da wannan jigajigan malaman, ashe sa'o'in juna ne a ilimi. To ya ɗaga darajar Abubakar Gumi. An gane wannan? In kuma ya raddin, za a iya cewa to kaga Abubakar Gumi yana da abin da yake tattauna magana da su, har suna fahimtan shi, yana fahimtan su. Kai in ka je da bai za ku fahimci juna.
Ita dai rabita ba da Hausa ake yi ba, kuma ba da Turanci ake yi ba. Da me ake yi? Kai kuma baka iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma Gumi ya iya. Kuma wannan ba daraja Abubakar Gumi ba ne a ce tun da yake karantarwa har ya koma ga Allah, matsala ɗaya aka taɓa mai raddi. Kama a cikin maki da za a baka guda 100 ne, sai aka cire ɗaya, kana da 99. Ya sunan mukamin da za a baka a duniyan ba da maki? Kun gano wannan da kyau? Ka ji abin da Gumi ya cike na ilimi. To amma shi an riga an ɓata mai rai, duk yanda zai ci mutuncin waɗannan zai ci. Ya mai da ilimi da karatun addini ƙabilanci. Ko ma da ma zai raddin na ilimi ne, bai ma fa san me yake faɗi ba, in ban da hauma hauma da ɗirkaniya. Yanzu a wannan duniyar da ta ci gaba, ka zo ka ce mutane abu malikiya a wannan duniyar da ta ci gaba, in ban da mutum mashirmanci ne, shi malukun malikiya ya bi. Eh, shi malukun malikiya ya yi. To malaman maluku su wani mazabi suka yi? Ya sunan mazabinsu? Koko malaman maluku a ya kamata mai tambaya ya sunan mazabinsu, ko kuwa sai da daga baya sai suka koma suka zama 'yan malikiya. To waɗanda suka mutu kafin maluku ya zama malami ya malikiyan, su kowane mazabi suka yi? Ya sunan mazabin sahabbai? Duk malikiya ne? Mazabin annabi shi malikiya ne? Wannan shirmi malam bai kamata mai hankali ma ya ɗauke ta. Wannan shiririta ne, bai kama da karatu ba. Jama'a, an wuce bin wani mazhabi ɗaya yanzu a duniya. Da lokacin da duniya take wata 'yar ƙauye ne, lokacin da ba za ka samu littattafan can da malaman can ba, shine dole malamin da ya zo garinku ku tsaya nan. Haka ne? Yanzu fa kamar yanzu ne wani ya zo ya ce dole zai tsaye da kai, cin da kai ɗan arewa ne, kai ta cin tuwo da miya kawai, kakka sake ka ci shinkafa ko ka ci yan ka ci a ka tsaya nan wajen. Zai yiwu yanzu a wannan zamanin da aka ci gaba? Wannan ba daidai ba ne. Shi sa wannan mashirmancin ku daina damun kanku, ku daina mana text mai magana kan shi. In ba za ku iya daure ma abubuwan da yake faɗi ba, ina ba ku shawara ku daina sauraron shi. An gane wannan? Ku daina sauraron shi kawai in dai ba za ku iya daurewa ba. An gane? Ni fa yanzu a duniya ko ba abin da za ka faɗi hankali na ya tashi. A duk duniya babu shi wanda wani bai taɓa faɗi ba. In kuma akwai shi, da Allah faɗe shi in ji. Wani abu dai da za ka zo da shi sabo ka faɗa wanda wani bai taɓa faɗi ba da zai tada hankalin mutum, in akwai wannan abin faɗe shi. Ina ba ku shawara ku daina damuwa da shi. Ko mu ba za mu ƙara mai magana ba, in ba dan ma wasu daga cikin ku sun dame ni ba, ko wannan magana ba zan yi ba. Cin da dai muka faɗi ga abin da ake gaya malaman Ahlus Sunna na cin mutunci, kuma kowa ya ji kuma ya gane. Jama'a, ba an wuce wajen ba, ba sai mun yi magana ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.